Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ina da Buri na marubuciya Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda umman mu wadda ta yi wa Yaman faɗa akan ya kula da matarsa ya daina ɓata mata rai. Inda kuma ya amsa ya bincike hannun Madura ya jefa ta a mota ya figi motar da gudu ya bar unguwar. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Shiru Ummi ce tana hango kuskuren da ta tafka, wanda ta san ba kowa ta zalunta ba sai Mansur. Saboda har yau tana hango tarin ƙaunar gudan jinin ta kwance cikin idanuwansa. To ya za ta yi? Adalci Madura ta nema, ita kuma ta bata. Banda rabon Mansur ƙarami, ai babu yanda za a yi ta samu Mansur a iska. Dan shi Mawadda ce zaɓin shi. Ita kuma mahaifinta ne ya roƙi Yaman da ya aure ta. Allah ya kyauta, abin da ta ce kenan. Tuki yake amma ran shi a ɓace yake, bai tsaya ko ina ba sai a Suleja wajen ƙarfe 6 da wani abun. Tun ƙarfe 4 suka taso. Wani masaukin baki ya so kama amma ya fasa, sallah ya a wani masallaci da ke gaba da masaukin. Sannan suka wuce. Dan ya san ba sallah take akan lokaci ba, idan ya ce zai mata magana ma kular da shi za ta yi. Shi ya san su yadda ya gama shirya mata. Dan haka ya ja suwa suka isa Abuja kafin 9. Sun isa gida, bai bi ta kanta bai shige ɓangaren shi inda ya gabatar da sallar isha'i da kuma shafa'i da wuturi. Ita ma nata ɓangaren ta je ta shirya tsaf. Da ta san shirin da ya yi a kanta, da ta yi kwanciyarta a ɗakinta, don ba ƙaramin ɓacin rai yake ji a kanta ba, shi kaɗai ya san abin da yake ji. Sanye da rigar bacci black ta shiga ɗakin, don har kana hango ina waya ɗinta. Zama ta a bakin gadon tana shakar kamshin room freshener da ya fesa a ɗakin. Ya gama gyara ɗakin tsaf, ta kai hannunta kan bedsheet ɗin da ya shimfiɗa tana cewa, "Hero kenan, ba dai tsafta ba har ka gyara ɗakin ka, ni kuwa ga nawa can babu gyara. Babu gyara domin na gaji ba zan iya gyarawa ba." Fitowar shi daga wanka ne ya sa ta yin shiru, ta tayi ta ɗauki tawel tana goge mai jikin shi. Ta fara mishi wani salo. Tana bin jikin shi da towel ɗin tare da goga mishi jikinta. Ba ƙarya Madura ta haɗu ne, gashi ta san ta yadda take bi da komai nata cikin ƙwarewa. Janta yayi suka zauna a gado, daga nan yaran ya sauya. Tunda suka fara wasan ya zuba mata ido sai da ya ga iya gudun ruwanta, dan ya san asmar ta bata son abin da zai jigatar da ita. Ganin an zo limit ɗin da yake buƙata, shi kuwa sai ya ce bai san da haka ba. Dan so yake mata barazana da ciwonta, yanda ko gobe ce ga yanda yake so, jikinta na rawa za ta bi umarninsa. Sai da ta ji uwar bari ta fara jijjiga tana cewa, "Hero, ka san likita fa ya hana irin yanda kake min, domin ciwo na zai iya tashi, dan Allah ka bar ni. Me yasa ni idan na sa miki doka kike karyawa? Saboda ke ce kike aure na ba ni nake auren ki ba ko? Banda kaddara me zan yi da macen da bata da aji, wacce take bin namiji tana tallan kanta?" Girgiza kai ta shiga yi kafin kuka ya ƙwace mata. Ta ce, "Hero, saboda ina son ka kake min haka? To soyayyar da nake yi maka ne yasa nake bin ka. Wallahi ina da mutunci da daraja. Hero kai ne. Sai me? Sai me idan ni na fara sanin ki? Ita mu wadda zuciyata ce. Zuciyata ce take son ta, nan ɗina na ajiye ta. Na killace ta. Ke da kika same ni a banza bayan na gama tanadar mata komai?" Hero, yanda ta kira sunan kaɗai abin tausayi ne, balle kuma abin da take son faɗa. Cikin tsawa ya ce, "Kar ki ƙara kirana da Hero, ni ba hero ɗinki ba ne. Da hiron ne da gaske, da ba za ki saba dokata ba, har kina kai ƙarata gurin mahaifiyar yarinyar da kika tozarta. Wallahi yau sai na ga mai kwatarki." Mansur ta kira sunan shi a gigice tana kuka don ta fara jin numfashinta na neman sarƙewa. Ta ce, "Ka yi haƙuri, ban cancanci haka daga gare ka ba. Dan Allah ko me za ka yi min kai ma, amma kar ka hukunta ni da lafiyata. Dan Allah ka bari." Ƙarya kike yi, dan kin raina ni sai kike ganin kowa ma sa'an ki ne? Matar da nake girmamawa fiye da kima kike cewa zaki saka ta aiki saboda ga sa'ar ki? Kin sa ta ta yi miki abin da kike so, shine bari ki nuna mata ke din baki da mutunci ko? Har kina cewa yarta ce ta ja mata, da ke baki da mutunci baki san me ake kira da kawaici ba. Madura kin ishe ni, da wanne kike so na ji? Na yi miki barazanar zan sake kin ce min ba za ki saku ba. Na ce ki tafi kin ce ba za ki tafi ba, sai da ni. Haka bai miki ba, Hakan duk bai miki ba na kai ki tasha amma kika dawo? Mun za ki faɗa abin da ya janyo raini tsakanina da ke. Adalcin da na yi na amsa aurenki ne ko? Shine kike min rashin mutunci. Ko kuwa mutunta ki da kuma kyautata miki da nake yi ne shine ya janyo raini a tsakaninmu. Tunda na fahimci ba kya tsoron saki, zan yi driving ɗinki don na nema wa kaina girma daga gare ki. Zuwa wannan lokacin babu abin da Madura take nema sai inhaler ta. Dan numfashinta ya wani hargitse, sai wani irin fita yake, sai fusga yake. Bai damu ba ya ci gaba, bai tashi rabuwa da ita ba sai da ya ga numfashinta yana wani irin fita. Tukunne je ya buɗe durowa cikin gadon shi ya ciro inhaler ɗin ta ya buɗe bakin roba ya saka mata a bakinta. Ya matsa mata sau uku. Sam bai damu da halin da take ciki ba, ya tashi ya shiga ban ɗaki ya sakarwa kanshi ruwa tare da dafa bangoran shi na ƙara zafi. Yarinya ta addabi rayuwar shi da fitina. Maganar Ummi ke yawo a kunnen shi, tabbas Madura ta faɗa mata wani abin. Ita kuwa Madura yana sheka mata inhaler ta samu numfashin ta ya daidaita. Kuka ta saka tana rufe hannunta sakamakon zafin da marar ta yake yi mata kamar za ta fashe. Ta ƙyar ta sako daga kan gadon ta da neman rigarta da ta shigo da ita. Sake kullewa marar ta ta durƙusa tana juya kanta. Saukar abu mai ɗumi ta ji ta shafo. Daidai fitowar shi daga banɗaki, hasken banɗakin ya haska mata jinin da ke hannunta. Ƙara ta saki tare da faɗuwa cikin jinin. Bai ji kodar ba ya buɗe wardrobe ya ɗauki kayan shi ya saka, sannan ya ciro jallabiyar shi kofi kalan ya saka mata, ya ɗauke ta a hannu ya fice da ita. A cikin daren ya nufi asibiti da ita da ke cikin unguwar. Da sauri suka amshe ta aka shiga bata taimakon gaggawa. Bayan awa guda suka fito tare da goge zufar da ke fuskar dakta. Ya dafa kafaɗar shi cikin damuwa ya ce, ka yi haƙuri, kun yi rashin cikin dan cikinta ya zube. Jinjina kai ya tare da sakin murmushi na takaici. Ba komai, zan iya ganin ta? Girgiza mishi kai ya ce, a aka bari zuwa gobe sai ka shiga. Shafa kanshi ya cike da takaicin abin da Madu ta jayi mata. Fita ya koma gida ya goge ɗakin ya sa turare mai daɗi sannan ya wanka tare da gyara jikin shi. Kwanciya yana nazari akan hukuncin da zuciyar shi take ba shi shawara ya yanke. A sannan bacci ya gaba da shi. Zaune yake a wani katafaren lambu, fuskar shesheki take, ita kanta kujerar ta azurfa ce. Fuskar shi na kallon sama, ya manne ya isa gurin shi yana kallon mamaki ya ce, kai ne haka? Girgiza kai na mai fuskar shi tana nuna alamun damuwa. Ya ce, Mansur, baka kyauta min ba, dan na baka amana ba yana nufin ka tauye amanar wasu ba ne. Ka gyara tsakaninku kafin komai ya lalace maka. Yana gama faɗar haka ya bace kamar babu shi a gurin. Firgigit ya mane farka ta da dafe goshinsa. Duba agogon da ke gefen gadon shi ya ga 4. Sauka ya daga gadon ya shige banɗaki ya alwala sannan ya fito ya fara gabatar da sallar nafila. Washe gari ya shirya cikin jar riga bakin wando ya buɗe durowar gado ya ciro takarda da biro. Ya ƙura wa takardar ido kafin ya sauke ajiyar zuciya ya rubuta, ni Mansur Nafi'u Kadi na saki matata Madura Mustapha saki ɗaya a bisa rashin bin umarni na. Ninke ta takardar ya soka cikin aljihunsa ya kuma mai da takardar cikin ma'ajiyanta sannan ya fita. Zuciyar shi ce babu daɗi ya nufa asibitin. Kafin ya shiga ne ya saya mata abinci a wani gidan abinci da ke kusa da asibitin. Sannan ko ɗan brush ɗin nan wanda za ta wanke bakinta. Babu kayanta, babu kaya ma haka ya shiga ɗakin. Tana sanye da riga bulu irin ta majinyata, tana ganin shi ta juya mishi baya. Tsaki ya sanna ya ce, idan ya yi miki ga abinci ki ci, idan bai miki ba za ki iya neman wanda kike so. Ga kuma saƙon ki dama saboda cikin ki ne. Shine saboda cikin ki ne nake raga miki, to ya zube. Ko dai ka zubar min saboda mu wadda ko? Ban damu da kaso ni ba dan na san ba lalle ba ne na samu soyayyarka. Amma abin da kai min idan aka yi kanwarka zaka ji daɗi. Mansur, a madadin ka kashe wutar da ta kama cikin gidanka sai ma ka kunna ta. Dan wallahi kamar yadda ka zubar min da ciki na haka ni ma sai na haramta maka abin da zuciyarka take so. Ba zan taɓa bin boka ko malam ba sabida kai. Idan ne haka ban cika mace ba kuma ba zan amsa sunar mace ba. Amma rugo hannunta yayi wanda ya tilasta mata yin shiru, ya buɗe tafin hannunta ya ce, ga sakonki na ƙarshe na Allah ya baki wanda ya fi ni. Dago idanuwanta ta bakinta a sake ta kasa magana. Idanuwanta ne ta sun suko da kwalla suna sauka akan fuskarta. Ta ce, Mansur Nafi'u, na cancanci haka daga gare ka kuwa?
Me laifi na dan na zafafa kishinka? Na gode, amma ba zan koma gidanmu ba, sai dai kamar yadda na faɗa maka za ka yi da na sani. Na haka da kai ya sake saka min tsanar Muwadda fiye da kima. Bai damu ba ya ɗaga mata kafaɗa yana cewa za ki iya zama ki iddarki, kuma na biya komai na jiyanki. Idan kina da buƙatar kuɗi ki duba wardrobe ɗin jikin gadona akwai su. Idan kin gama za ki iya rufe min gidana dan zan tafi ƙaro karatu. Idan kin samu miji za ki iya yin aure. Kasake ta tana kallon zallar wulakanci da Yaman ke zuba mata. Nimshe idanuwanta ta yi wasu ƙwalla masu mugun zafi suka sauka daga idanuwanta. Bata buɗe ido ba don bata son ƙara ganin shi, amma bata ji za ta iya rabuwa da shi. Waye zai maye mata gurbin Hero? Ummun Muwadda, abin da zuciyarta ta faɗa mata kenan. Buɗe idanuwanta ta yi ta ga baya ɗakin, wannan shine abin da take jin za ta yi wa Yaman. Murmushi ta saki tare da goge ƙwallonta da ta zubo daga idanuwanta. Kwananta 2 aka sallame ta. Kallon rigar jikinta ta ga babu hijabin da zai rufe mata jiki. Tabbas Hero baya kaunata, ta faɗa a hankali, ƙwalla na ciko mata idanuwa. Da ƙyar ta samu wacce ta bata aron mayafi ta fito bakin hanya babu takalmi. Ganin unguwarsu ce sa ta neman mashin ya kai ta gida. Hakuri ta bashi ta shiga ta ɗauko mishi kuɗin shi 500 ne ma, ta ce je ta bar mishi. Shiga ban ɗaki ce ta tara ruwa, sannan ta wanka sosai ta fito ta shiga da kayanta. Sannan ta fita zuwa ɗakin shi ta ciro rafar 1000. Ta fito tare da wurga ta cikin jakarta. Ta saka hijabinta ta fita daga gidan tare da mayafinta. Tare da kai mayafin da ta ara ta mayar wa mai mayafin ta yi mata godiya. Sannan ta fito ta ɗauki shatarar taxi wacce za ta kai ta tasha inda za ta samu motar Mina. A ɓangare na kuwa an sallame ni a asibiti saboda na ji sauƙi. Sai rashin magana ta da yake damun mutane. Ko da aka sallame ni, Ummi ta so tafiya da ni gidanta. Ga abban ya Na'im shi ma yana son na zauna a gaban shi. Haka ma Dada. Sai dai ganin halin da Hajja ke ciki yasa suka bar mata ni. Bayan Ummi ta haɗa mu wasu littattafan addini irin su takaba a musulunci da kuma hukunce-hukuncen wanka da dai sauran abin da ba za a rasa ba, da kuma yi min nasiha akan zaman takaba, sabida duba da shekaruna da ba su wuce 18 ba zuwa 19. Zama na gidan Hajja akwai damuwa don ta ɗauki duk wani kulawa da mu ta ɗora wa kanta. Ga matan gidan da ƙyashi. Dan ban fahimci haka ba sai da Hajja ta sa aka yanka min kaji uku ta ba su akan su gyara mata. Wallahi tsakaninsu da Allah suka ki taɓa kajin. Ana haka sai ga Nimra ta zo gidan. Za mu yi sallama, ganin Hajja ta sa kajin a gaba za ta gyara, ta amshi aikin ta fara gyarawa. Ƙarshe ita ta soya mana kajin kafin Asim ya zo ya ɗauke ta tare da Amin Ruwaida. Ina zaune na saka Jiniyo a gaba yana bacci. Tausayi ya bani sakka mashi da mahaifin shi ta ƙara fitowa. Shafa kanshi ne tare da sumbatar shi, ina tuno baban shi wanda ya tafi da soyayya ta. Mutuwa ba ta yi min adalci ba domin ta taɓa min da ruhina da soyayya ta, uwa uba farin ciki na baki ɗaya. Kwalla ce ta shiga saukowa daga idanuwa na. Dafa kafaɗa ta naje an yi, Hajja ce ita ma cikin kuka take cewa, da na san zan haɗa ku haɗin ya cutar da rayuwarki Muwadda, da ban fara ba. Gashi na yi abin da zai dame ni. Tunda na yi haɗin ya tafi ya barki cikin wani hali. Wadda ni ma ina cike da kewar shi, dalili na cewa ku zo guri na dan idan na gan ku kamar shi nake gani. Ki yi haƙuri, Allah yana tare da ku. Allah ya ji kanshi tare da sauran musulmi baki ɗaya. Wadda na gode. Ba ni na haife ki ba, amma kin yi min abin da mahaifinki ya yi min. A yau ina alfahari da samun ku a jikokina, dan Hauwa'u ta iya haihuwa. Allah ya shirya bayanki daga banki ya kuma baki haƙuri da dangana. Tana gama faɗar haka ta fita daga ɗakin, ni kuma na ci gaba da kukana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.